A labaran za ku ji cewa Shugaba Tinubu ya gana da shugabannin ƙwadago. A kuma labaran za ku ji cewa babbar kotu a jihar Kano za ta ci gaba da shari'ar Ganduje. Daga ƙasashen ƙetare a labaran za ku ji cewa fursunoni sun tsere daga gidan yarin jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Maimulari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Juma'a 12 ga watan Yuli shekarar 2024. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gana da shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago a fadarsa a babban birnin tarayya Abuja. Shugaba Tinubu ya ce yana buƙatar lokaci kafin ya aika da ƙudurin neman ƙarin albashi mafi ƙanƙanta zuwa majalisar tarayya. Sai dai bayan ganawar, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC, Joe Ajaero, ya ce suna nan kan bakarsu ta neman 250,000 a matsayin albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikatan ƙasar nan. Sai dai ƙaramin ministan ƙwadago Nkiruka Onyejeocha ta ce an yi tattaunawa mai ma'ana tsakanin shugaban ƙasa da kuma shugabannin na ƙwadago. Ta bayyana fatan za a daidaita nan ba da jimawa ba. A wani labarin kuma, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yaba da hukuncin kotun ƙoli da ta tabbatar da 'yancin ƙananan hukumomi. A sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta fitar bayan hukuncin a jiya Alhamis, shugaban ya ce hukuncin tamkar jaddada matsayin ƙaramar hukuma ne a kundin tsarin mulkin ƙasar nan. A hukuncinta na ranar Alhamis, kotun ƙolin ƙasar nan ta ce iko da kuɗaɗen ƙananan hukumomi da gwamnoni ke yi ya saɓawa kundin tsarin mulki. Alƙalin da ya jagoranci hukuncin, Emmanuel Agim, ya ce ƙananan hukumomi 774 da ke faɗin ƙasar nan su ke da haƙƙin tafiyar da kuɗaɗensu da suke samu daga kason tarayya. Shugaba Tinubu ya ce wannan mataki ne da ya tabbatar da matsayin ƙaramar hukuma a matsayin ɓangare na gwamnati da kuma tabbatar da shugabanci na gari. Ya ce rashin sakin mara ga ƙananan hukumomi babbar matsala ce ga ci gaban ƙasa, musamman yadda ba a jin tasirin gwamnati a karkara. Jagoran adawa a ƙasar nan kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce hukuncin da kotun ƙoli ta zartar kan tabbatar da 'yancin ƙananan hukumomi babbar nasara ce ga 'yan ƙasar nan. Atiku ya yaba da hukuncin ne a bayanin da ya wallafa a shafinsa na X, wanda a da aka fi saninsa da Twitter, a ranar Alhamis. Atiku ya ce hukuncin kotun ƙolin wani mataki ne a tafarki da ya dace kuma babban gyara ne ga tabbatar da ci gaba a sassan ƙasar nan. Jagoran adawar ya ce matakin haɗa kason kuɗaɗen jiha da na ƙananan hukumomi ya samo asali ne daga son rai na siyasa. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya sanya hannu kan dokar taƙaita zirga-zirgar babura a faɗin jihar saboda dalilan tsaro. Gwamnan ya amince da matakin ne bayan shawarar Majalisar Tsaron Jihar, kamar yadda sanarwa da mai magana da yawunsa Suleiman Bala Idris ya fitar ranar Alhamis ta bayyana. Sanarwar ta ƙara da cewa an ɗauki matakin ne domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma da kuma magance ƙalubalen tsaro da jihar ke fuskanta. Wata babbar kotu a jihar Kano ta yanke hukuncin cewa za ta ci gaba da sauraron shari'ar zargin almundahana da ake wa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje, da matarsa Hafsat da wasu mutum shida, duk da kasancewar ba su bayyana a kotu ba. Gwamnatin Kano ce ta shigar da ƙarar tsohon gwamnan jihar, inda take zarginsa da abubuwa da dama, ciki har da cin hanci da rashawa. Sai dai tun a watan Mayun shekarar nan da aka shigar da ƙarar, mutum guda ne kaɗai cikin waɗanda ake ƙara ya bayyana a kotu. Lauyan gwamnatin Kano Adeola Adedipe ya gabatar da buƙatu uku a gaban kotu, kasancewar waɗanda ake ƙara ba su bayyana kotu ba. Buƙata ta farko da Adeola ya nema ita ce kotu ta bayar da odar a kamo waɗanda ake ƙara a kawo su gaban kotu, tunda an wallafa takardar sammaci a jaridu kuma ba su bayyana a kotu ba. Ya kuma nemi a ba su rana su fara gabatar da shaidu. Sai dai lauyan kamfanin Namash Properties Limited, Nuraini Jimoh, ya soki waɗannan buƙatu, inda ya shaida wa kotu a madadin sauran waɗanda ake ƙara cewa ai ba a ba su takardar sammaci ba. Sannan kuma ya soki takardar sammacin da aka baiwa kamfanin da ya wakilta. Ya shaida wa kotu cewa sun shigar da sukar cewa kotu ba ta da hurumin sauraron shari'ar, inda ya nemi a fara sauraron batun kafin a saurari komai a zama na gaba. Sannan ya nemi kotu ta yi watsi da buƙatun masu ƙara, yana mai cewa za a fara sauraron gundarin shari'ar, amma a cewarsa masu ƙara ba su nuna cewa a shirye suke ba. Kuna sauraron labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na TCR. Da ƙasashen ƙetare kuma, ma'aikatar harkokin cikin gida ta jamhuriyar Nijar ta ce ta umarci sassan bincike na ƙasar da su kasance cikin shiri ko ta kwana bayan da fursunoni suka tsere a jiya Alhamis daga gidan yari mai cike da tsaro, inda ake tsare da fursunonin da suka haɗa da masu iƙirarin jihadi. Sanarwar da ma'aikatar ta fitar bata bayyana adadin fursunonin da suka tsere daga gidan yarin ba.
Da ke da tazarar kilomita 50 daga arewa maso yammacin Yamai, babban birnin ƙasar. A cikin shekarar 2016 da shekarar 2019 an taɓa daƙile yunƙurin fasa gidan yarin. Fursunonin gidan yarin sun haɗa da waɗanda ake tsare da su daga rikicin ƙasar da ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai masu alaƙa da Al-Ƙa'ida da IS da kuma waɗanda ake zargi mayaƙan Boko Haram ne. Hukumomin yankin sun kafa dokar hana fita da daddare a cikin garin Tillaberi, wanda ke yanki ɗaya da gidan yarin, amma ba su yi ƙarin bayani ba. Burkina Faso ta kasance ƙasar Afirka ta baya-bayan nan da ta haramta auren jinsi. Gwamnatin mulkin sojin ƙasar ce ta sanya hannu kan dokar a lokacin taron majalisar zartaswar ƙasar. Ministan Shari'a na ƙasar ya ce sabuwar dokar ta amince ne da auren al'ada da na addini kawai cikin kundinta. Za a miƙa dokar ga majalisar ƙasar domin saka hannu kafin shugaban mulkin sojin ƙasar, Kaftin Ibrahim Traore, ya tabbatar da ita. A watan Mayun da ya gabata ne Uganda ta zama ƙasar Afirka ta baya-bayan da ta ɓullo da ɗaya daga cikin dokoki mafiya tsauri ga auren jinsi a duniya. Rasha ta mayar da martani mai zafi kan alkawarin da ƙungiyar tsaro ta NATO ta yi a taronta da ke gudana na samarwa Ukraine tallafin makamai. Kakakin fadar Kremlin ya shaida manema labarai cewa matakin babban barazana ne ga tsaron Rasha, yana mai cewa Moscow za ta mayar da martani ta hanyar abin da ya kira ɗaukar matakan da suka dace domin daƙile duk wata barazana. Mr. Peskov ya yi gargaɗin kan jigilar kayayyakin aikin soji da NATO ke yi a kusa da kan iyakokin Rasha. Shi ma tsohon shugaban ƙasar Rasha ya yi kakkausar gargaɗi kan matakin shigar da Ukraine cikin NATO, yana mai cewa hakan ba zai yi wa Ukraine da NATO daɗi ba. An kwashe aƙalla kwanaki 280 ana lugudan wuta a ƙasar Falasɗin, inda aka kashe Falasɗinawa aƙalla 38,295, wanda galibinsu mata da ƙananan yara ne, sannan an jikkata mutum sama da 88,241, kana mutane fiye da 10,000 na binne a ƙarƙashin ɓaraguzai. Sojojin Isra'ila sun buƙaci mazauna birnin Gaza su fice daga yankin kudanci zuwa tsakiyar zirin Gaza, yayin da suke ci gaba da kai hare-hare a arewacin yankin. Wasu takardu da jirgin sama ya sauko cikin birnin sun buƙaci duk waɗanda ke zama a birnin Gaza su bar wurin da suka kira sansanin yaƙi mai haɗari ta hanyar bin wasu tituna biyu da suka ce masu tsaro ne da za su kai mutanen yankin zuwa garuruwan da ke tsakiyar zirin Gazar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwarta kan umarnin barin birnin da aka bayar, kasancewar wannan ne karo na biyu da aka buƙaci hakan tun fara yaƙin, inda ake buƙatar kowa ya fice. Cikin mako 2 da suka gabata ne sojojin Isra'ila suka ƙara kunna kai cikin unguwanni da dama da suke ganin a nan ne mayaƙan Hamas da ƙungiyoyin Falasɗinawa masu iƙirarin jihadi ke taruwa tun farkon shekarar nan. Ƙungiyar Hamas ta ce sake ƙaddamar da hare-haren a birnin na barazana ga tattaunawar sulhu da aka fara a ranar Laraba a Qatar domin tsagaita wuta da kuma batun sakin Isra'ilawa da aka yi garkuwa da su. Shugabannin hukumomin leƙen asirin ƙasashen Amurka da Masar da kuma Isra'ila da Firaministan Qatar na daga cikin masu halartar taron sulhun. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tabbatar da goyon bayan Isra'ila kan cimma yarjejeniya matuƙar ba a saɓawa ƙa'idojinta ba. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa Shugaba Tinubu ya gana da shugabannin ƙwadago. Babbar kotu a jihar Kano za ta ci gaba da shari'ar Ganduje. Daga ƙasashen ƙetare kun kuma ji cewa fursunoni sun tsere daga gidan yarin jamhuriyar Nijar. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR.